Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, barkanmu da sake haɗuwa a wannan shirin. A wannan darasin za mu yi magana ne akan abin da ake kira charts. To, charts ɗin nan ba wani abu ne, suna kaman hoto ne ko kuma abin da ka iya nuna yanayin ci gaba ko kuma matsalolin da ake samu a ayyuka daban-daban, ko in ce ta harkan kasuwanci da sauransu. A taƙaice dai zan iya ce maka hoto ne na ma'aunin wani abu. Amma bari mu je mu bisa fuskar na'urarmu domin mu gane abin da muke faɗi filla-filla. Kamar da za mu iya gani a nan, gasan gudun buhu a 2019, wato ba wuya wata makaranta ce ta malamingida.com aka yi wasu 'yan guje-guje, kuma muke so mu bayyana wa mutane su ga ya aka yi, ya aka ci gasar wasan da 'yan tsakanin aji ɗaya har zuwa 'yan aji uku. To, duk da shike dai mun riga mun rubuta ta a haka kowa ya iya fahimta, amma akwai yanda idan ka bayyana shi kowa ya gani zai san da cewa komai ya yi armashi. To, domin mu ci moriyar a gyara wannan filin da muke da shi, kun san wannan darasin zai zama kamar ma maimaici ne na wasu abubuwan da muka yi a lokacin da darasin da suka wuce. Saboda haka idan muka dubi wannan, mun ga cewa a aji ɗaya da aka yi rukuni ta ɗaya sun ɗau shida, ta biyu uku, da dai sauransu, haka ma sauran ya kasance. To, saboda haka idan muka zaɓi daga nan muka zo nan muka zaɓi dukansu, sai muka je mu page layout, sai muka ce mu column, sai mu ce uku. To, kaga a nan mun yi amfani da wurin da muke da shi a sama nan, kaga ya ɗan tsara abin. To, bari mu je dai sannu a hankali. To, don mu daɗa gyara abin nan za mu iya zuwa nan mu ce to aji ta ɗaya, wato su ne a kan ajin kenan, sai mu ce bari mu zo mu home, sai mu ƙara ƙaurin ita rubutun, za ma iya ɗan ƙara girman ma kaɗan, kuma mu canza launi mu ce ja. To, idan muka yi haka, kada mu manta cewa mun riga mun yi abin da ake kira format painter. To, ma iya zuwa nan sai mu yi tagwayen caka. Idan muka yi tagwayen caka, to zai taho da burushi. Mu tabbata da cewa mun ga wannan burushin a gefe. Saboda haka sai mu shafa wa aji na biyu, mu shafa wa aji na uku. To, kaga hakan ya sa ya yi ɗan armashi. To, a nan sai mu je mu cire wannan format painter namu, sai mu gangaro ƙasa. To, kaga yanda ya rikice, ko ba haka ba? To, ba ma son ya kasance haka, sai mu ce control Z. To, abin da ya sa ya haka, ya kamata ya zamanto muna da sabuwar section, domin idan ka danna enter zai tafi ne tare da wannan. Sai ka gangaro kamar ƙasa nan, sai ka tagwayen caka. To, kaga yanzu za ka iya fara wani abu ba tare da ka samu matsala ba. To, a nan idan ina so in sa abin da ake kira a chart kenan, sai in zo ni inda aka ce insert. Idan muka zo mu, sai mu zo nan inda aka ce chart. Idan muka danna, za mu tarar da kala-kala a nan wajen. Akwai column, akwai pie chart, akwai bar chart da dai sauransu. Wannan dai a koyarwa ne ta ƙwararru rukuni na biyu, amma da shike na san a ba wuya za ka iya tarar da abu makamancin haka zai amfane ka sosai. Saboda haka a gurguje bari mu je mu wannan 'yar ta column, sai mu ce mun amince. To, zai gayyato abokin aiki, wato Microsoft Excel, wanda ita ma wata ƙunshi ne wanda suke tattare tare da Microsoft Office ɗin gabaki ɗaya. Amma kada mu dubi abin nan, ba wani matsala ba ne. To, yanzu bari in ɗan ƙanƙance girman domin mu ga abin da ke faruwa. Bari in kau da wannan gefe mu ga abin da ya ba mu. To, idan muka lura a nan za mu tarar da cewa ga category ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗu. To, amma ajujuwan tamu guda uku ne, saboda haka ma iya zuwa wannan category ga baki ɗayansu haka, sai mu danna delete. To, sai a bar mu da guda uku. To, don mu nuna cewar wannan bar chart ɗin ya shafi abin da ‘yan ɗaliban nan suka yi, sai mu ce category ta farko, sai mu ce aji na ɗaya, aji ɗaya dai zan ce, bari ce aji ɗaya, aji ɗaya. To, idan ka ce Aji na ɗaya, sai mu ce enter, zai gangaro ƙasa. Idan muka duba a nan ƙasa, za mu ga maimakon category 2 ya dawo aji ɗaya. Sai mu ce aji biyu, sai mu ce enter, zai gangaro ƙasa. Sai mu ce aji uku, sai mu ce enter, mun amince kenan. To kaga ya bayyana mana cewa ga abin da 'yan aji ɗaya suka yi, ga na biyu, ga na uku. Abu na biye shine sai mu nuna cewa to tunda an ta gasan nan so ɗaya, so biyu, so uku, to sai mu mai da shi ya zama to maimakon series ɗin nan sai ya zama wato shine rukuni. Sai mu ce a bari lulluɓe wannan, sai in ce rukuni na ɗaya, sai in ce enter. To sai in zo ni nan na biyu, sai in ce rukuni na biyu, sai in ce enter. Sai in zo ni nan, sai in ce rukuni na uku, sai in ce enter. To kaga a nan ya nuna mana. To saboda haka sai mu je mu bisa ga wannan makin da ke nan, sai mu saka su a nan wajen. Saboda haka aji na ɗaya, wato a rukuni na ɗaya, sun samu 6. Idan muka danna tab, zai ƙaura zuwa ɗayan kwalin kamar da muka yi a teburi. Muka danna tab, ya ƙaura mana rukuni na biyu a aji ɗaya. To sun samu 3 kamar da muke iya gani a nan. Sai muka sake danna tab, a rukuni na uku sun samu 8. Idan muka sake danna tab, zai gangaro zuwa 'yan aji biyu, sai mu ce a tab kuma domin ya je rukuni. Kada mu manta, za mu ga wayannan abubuwan suna canzawa a daidai da abin da su suka gasan. Misali, kamar a rukuni na uku kaga 8, to ya tsaya daidai 8 kenan. A rukuni na biyu, wato uku, kaga wannan jar tana nan, sannan kuma wannan mai ruwan bulan tana 6 kamar yadda muke iya gani a nan. To haka za ta na tafiya daidai yadda ɗaliban suka ci a gasan wasan. Saboda haka bari mu ci gaba. A aji na biyu, a rukuni na biyu sun samu, a rukuni na ɗaya a aji biyu sun samu a 4, sai mu ce 4, sai mu ce tab. A rukuni na biyu sun samu 9, a rukuni na uku sun samu 2. To dama tana nan a biyu, sai mu a ce ga nan biyu. To idan muka je mu tab, za mu gangaro aji ta uku, sai mu ce tab kuma. A rukuni na ɗaya sun samu 2, sai mu ce tab. A rukuni na biyu sun samu 4, sai mu ce tab. A rukuni na uku sun samu a 9. To kaga idan mun haka muka ce enter, to komai ya zanna daidai yanda ake buƙata. To a nan ma iya cewa ita a Excel mun gode, sai mu ce to close, ta tafi kenan. Sai dai bugu da ƙari, idan baka son ma launukan nan da kake gani da shike wannan koriya ne, sannan wannan jan ma ba asalin ja ba ce, kamar dai abin da ake kira brown ne. Idan ka danna shi, ka iya yin right clicking, sai ka zo format. Idan ka zo format, sai ka ce, bari in ja wannan dan ku gani, sai ka ce fill, sai ka ce solid. Idan ka ce solid, to a nan sai ka zaɓi launin da ka ga ya dace maka. Idan na ce ja, to in na ce close, to kaga ya zama ja. Idan na zo ni wannan koriyar, sai na ce right click, sai na ce format data series, ita ma sai in ce fill, sai in ce solid, sai in ce ita bari ta zama ruwan ɗorawa, sai in ce close. To idan muka bar ita wannan a ruwan bulan, to ba matsala, ina gani a haka ya yi mun kyau. To kaga wannan tsarin ta ba da ta nuna cewa kai gwani ne a wannan harkar. Saboda haka ina fatan ka fahimci wani abu. Amma kada mu manta, idan muka je mu za mu samu sauran su pie chart daban-daban, sai ka ga wanne ne fi maka, amma duk hanyar ɗaya ne. Bugu da ƙari, za ka iya ƙara ma wa'yansu category ɗin, ya danganci yadda ka samu komai da komai. Saboda haka ina fatan an ji daɗin wannan darasin, kuma za mu haɗu a darasi na gaba. Na gode.